Kamar yadda yan uwa suka nema a bidiyon mu na yau, zan yi bayani ne akan hanyar da mutum zai bi domin ya hana wayar shi ta sha mai data sosai, da kuma hanyar da mutum zai bi ya hana wayar shi kamewa ko kuma shan batiri da wuri. Da haka na tabbata idan ka biyo ni cikin wannan bidiyon zaka dan karo akan waɗannan abubuwa. Assalamu alaikum warahmatullahi yan uwa, barkanmu da warhaka, sannan kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan sabon bidiyon. Ne na kamar kullum Hamza Salisu. Bidiyon mu ne bidiyo ne mai matuƙar muhimmanci domin zai mana bayani akan wasu matsaltsalu guda uku da mutane suke fama da ita sosai da sosai. Waɗannan ba wasu matsaltsalu ba ne face sauran shan data da waya take yi, da kuma shan batiri da waya take yi, da kuma kamewa da waya take yi. Da haka a wannan bidiyon insha Allah zan mana bayani da hanyar da mutum ya kamata ya bi domin ya magance waɗannan matsaltsalun a wayarsa. Amma kafin mu tsunduma tsundum cikin wannan bidiyon, dan uwa, kar ka manta ka danna wannan bidiyon alamar like, sannan ka share wa 'yan uwa domin su ma su ga wannan bidiyon, na tabbata da su ma suna fama da wannan matsalar. Abu na farko da zan fara bayani a kansa shine shan data. Yawanci za ka ga mutum yana siyan data kullum ko kuma duk bayan kwana biyu, za ga amma daga ya siya take karewa. Abubuwan da yasa take karewa domin mutum yana amfani da ita ne. Misali yanzu za ka shiga WhatsApp, za ka shiga Instagram, za ka shiga Facebook, za ka shiga YouTube, za ka shiga can, za ka shiga can. To dole idan kana shiga waɗannan application ɗin, dole data ka za ta kare sosai. Amma akwai lokacin da mutum za ga bai yi amfani da ita sosai ba, amma za ga ta kare. Abin da yasa haka, za ga yawanci mutum idan ya buɗe application sau ɗaya baya rufe shi, za ga ya bar shi a nan. Misali Facebook ya bar shi a nan kuma ya bar notification ɗinsa yana zuwa. Za ga wannan application ɗin yana aiki a background. Bayan yana aiki a background, idan yana aiki a background ɗin nan fa data ka yake sha. Da haka duk wani sako da ya zo maka ko notification ko ma wani abu ne, wannan application ɗin zai sanar da kai. To wannan sanar da kai ɗin da yake yi shi ma shan data yake. To don haka zan nuna mana hanyar da zaka bi ka tsai da kowane application da yake wayarka, misali waɗanda suke shan data, domin waɗanda ba sa shan data ba ruwanka da su, waɗanda ba sa amfani da data nake nufi. Da haka dan uwa, mu je waya domin na nuna maka ya zaka. Idan kana kallon bidiyon mu a YouTube, dan uwa, yadda zaka ɗauko wannan application ɗin hanya ce mai sauƙi. Kai je zaka danna kan sunan wannan bidiyon, daga ka danna za a ce maka wannan shine link ɗin, kana shigar sa zai kai ka inda zaka ɗauko wannan application ɗin cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Sannan dan uwa, kada ka manta ka danna wannan bidiyon alamar like, ka share domin yan uwanka da yawa su gani su amfana. Kada ku manta ku subscribe ta yadda daga mun ɗora sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da ku. Bayan ka yi installing ɗin wannan application ɗin, zai zo maka a wayarka kamar yadda kuke kallo. Wannan shine application ɗin, zan muku bayanin shi dalla dalla. Ni ma ina amfani da shi sosai da sosai. Wannan application ɗin yana da amfani biyu. Zaka iya amfani da shi na farko domin misali ka hana mutum ya ganka a WhatsApp ko da data ka tana buɗe. Abu na biyu da wannan application ɗin yake yi, zai baka dama ya rage maka shan data, wayarka ta rage shan data. Me yasa wayarka take shan data? Abin da yasa wayarka take shan data, yawanci kana amfani da application waɗanda suke buƙatar data. Idan kuma ka shige su dole sai an cama data, domin ba za ma su yi aiki ba dole sai da waɗannan data ɗin. Da haka wannan application ɗin zai baka dama duk wani application wanda ba za ka yi amfani da shi ba a yanzu, kai tsaye wanda yake shan data za ka iya zuwa ka rufe shi, ba za a turo maka notification ɗin shi ba, ba za a turo maka komai a kansa ba. Da haka data ka kawai za ta kasance a iya abin da kake amfani da su a yanzu. Da haka misali yanzu na ce ina so na rufe Facebook haka kamar yadda kuke kallo, sai na zo na nemi Facebook ɗin a nan kamar yadda kuke kallo. Kai tsaye kamar yadda kuke kallo, a ce wannan Facebook ɗin ba na so mutane suna gani na offline, ko kuma ba na so ya ringa sha min data a background, kai tsaye zan zo kamar yadda kuke kallo zan rufe shi kamar haka. Bayan na rufe shi, misali live score shi ma zan zo na ce zan rufe shi kamar haka. Bayan na rufe shi, duk wani application da yake shan data wanda kake shigar sa ka san yana shan data, irin su Instagram, irin su wannan GG din kamar yadda kuke kallo, duk waɗannan application ne wanda suke yi dole sai da data. Kai tsaye zaka zo ka rufe su. Da zarar ka rufe su, kai tsaye wannan application din ba zai aiki da su ba. Amma ba shi kenan ka gama ba, za ka ga wani guri a ƙasan nan kamar yadda kuke kallo inda aka rubuta on da off. Yanzu ina danna on da off haka kamar yadda kuke kallo. To shikenan wannan application din ya rufe maka waɗannan applications din. Duk wanda application din da yake sha ma data wanda ka rufe shi a cikin nan, da ka danna on ɗin nan kamar yadda kuke kallo, kai tsaye zai taimaka maka cikin sauƙi da kwanciyar hankali domin gamma mutane su ganka online a can. Sannan kuma zai taimaka maka gurin waɗannan application din ba za shi sha ma data ba, balle data ka ta saurin karewa. Matsala ta biyu da ta uku da mutane suke fama da ita, ita ce.
Matsalar saurin karewar caji da kuma kamewar da waya take yi. Wannan matsalar ita ma tana kama da matsalar baya, amma ita matsalar baya application waɗanda suke amfani da data su ne suke sababa ta. Ita kuma wannan za ga yawancin application ɗin da suke wayan mutum ne. Za ga wani wayar shi bai RAM ɗinta bai fi biyu ba ko uku ko huɗu, amma za ga akwai abubuwa da yawa a cikinta. Na ɗaya, memorin ta ya cika, na biyu kuma RAM ɗinta shi ma ya cika, ma'ana ya ɗauko applications da yawa. To don haka waɗannan abubuwan da kai dole zai sa wayar ka tana cin caji ko kuma tana saurin kamewa. Musamman ma a wannan lokacin na zafi, batiri yana saurin karewa da saurin gaske, domin zafi idan ya zafi za ga hasken rana waya tana buƙatar za ta ƙaro haske nata, kuma batirin shi ma kansa yana ɗaukar zafi, da haka dole ya saurin karewa. Da haka na kawo mana hanyar da mutum zai bi domin ya magance waɗannan matsatsalun guda biyu. Da haka ba tare da na matsa da bayani ba, mu je waya domin na nuna maka ya za ka yi maganin wannan matsalar da yadda Allah. Application na biyu shi ma na ajiye muku link ɗinsa a gurin description da gurin comment. Kai tsaye bayan ka gama komai ka ɗauko shi, kai tsaye zai zo maka kamar yadda kuke kallo a wayarka, za ka zo ka danna shi. To kamar yadda kuke kallo, shi wannan application ɗin yanzu haka yana reading ɗin misali CPU ɗinka da RAM ɗinka da komai da komai. Misali yanzu me yasa wayarka take zafi ko kuma me yasa temperature take zafi? Wani lokacin za ka ga gari ne ya ɗau zafi kuma kana cikin waje kana amfani da ita, haskenta yana ƙaruwa. Domin misali yanzu idan ka tafi ka fita waje da wayarka, za ka ga dole sai haskenka ya ƙaru ya ƙure domin akwai hasken rana. Haka zai riga cima caji. Bayan wannan kuma za ka ga akwai applications da yawa a wayarka waɗanda suke aiki. Za ga wannan application ɗin zai taimaka maka gurin ya tsaye da kowanne. Misali yanzu kamar yadda kuke kallo, ga wannan application ɗin ya ce min yanzu temperature wayata wannan 37 ce. To kai tsaye zaka iya yin cooling ɗinta. Duk wani application da yake aiki a background, wannan application ɗin zai tsaida maka shi. Misali yanzu kamar yadda kuke kallo, gashi nan reading yake, kamar yadda kuke kallo yana reading. To yanzu da zan fita waje, za ku ga ta zama high, domin misali a waje akwai zafi, kuma na tabbata da yanzu irin yanzu lokacin zafi ne. To don haka yanzu misali idan kana so kana cooling ɗin wayarka sa'i bayan sa'i, kuma za ka ga idan zafi ya zo za ka ga waya ma tana nema da kanta ta ce tana so ta mutu. To don haka wannan application ɗin zai taimaka maka sosai da sosai gurin rage shan cajin da wayarka take yi da kuma kamewar da take yi. Tsana guda mana ya abin nan yake aiki. Waya ta yanzu wannan RAM 12 ce, don haka ba za ka ga komai ba saboda ba ta kamewa. Amma idan taka ƙaramin RAM ne, kai tsaye kamar yadda kuke kallo, kana zuwa ka danna nan kamar yadda kuke kallo, za ta faɗa maka duka application ɗin da suke wayarka, za ta yi marking ɗinsu. Kai tsaye sai na zo na ce ta yi cooling nan kamar yadda kuke kallo, gashi nan haka tana cooling. Zai taimaka maka duk waɗannan applications ɗin da suke aiki a background za su tsaya, sannan duk wani abu da yake cama batiri ko kuma wanda yake kaman ma da waya zai tsaya. Kai tsaye sai mu zo mu danna nan kamar yadda kuke kallo don kamar yadda kuke kallo, gashi nan yanzu haka komai yana canzawa. Yanzu ta dawo 36, duk da canzawa take yanzu na lokacin zafi ne. To bayan ka gama wannan, idan ka zo statistic kamar yadda kuke kallo, wannan application ɗin zai ringa baka takarir, ko kuma na ce zai na baka wasu bayani na misali duk bayan 24 hours zai zo yana faɗa maka duk ga abin da yake faruwa, ga abin da yake faruwa. Da haka na tabbata da wannan application ɗin da zai taimaka maka sosai da sosai. Okay, yan uwa, kamar yadda ku gani a nan bidiyon namu zai da saya. Idan wannan bidiyon ya burge ku, kada ku manta ku danna mai alamar like, sannan ku share domin yan uwanku da yawa su gani su amfana. Kuma kamar yadda ku gani yadda na kawo mana waɗannan application ɗin da hanyoyin nan da za ku bi domin ku magance waɗannan matsalolin, wanda na sani ne a yanzu ko kuma wanda na duba ne a yanzu, insha Allah idan na samu wata hanyar da tafi wannan, zan yi ƙoƙari na ga na kawo mana ita domin yan uwa da yawa ku amfana. Da wannan nake ce mana wassalamu alaikum.